Ƙofa a buɗe take, in ji amaryar Adam A. Zango ga wata yarinya wacce ta nuna tana son mijinta.
A rowa wata tafi wata.
Amaryar da jarumi Adam A. Zango ya auro watannin da suka gabata ta wallafa wani rubutu a shafinta na Instagram da ya jawo hankalin mutane da yawa. Amaryar ta wallafa irin soyayyar da take yi wa mijin nata, sai dai kuma wata yarinya ta nuna cewa ita ma tana son jarumi Adam A. Zango da aure idan za ta yadda ta zama abokiyar zamanta. Amaryar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta bayyana cewa ƙofa a buɗe take idan har tana so, ita ba ta da damuwa.
A rowa wata tafi wata.
A 'yan kwanakin nan ne amaryar fitaccen jarumin nan Adam A. Zango ta wallafa wani hoto na mijin nata inda ta rubuta cikin harshen Turanci cewa mijina abin alfahari na, ina son ka so mai tsanani. Amaryar ta yi rubutun ne cikin takaitaccen harfa. Ko da ta wallafa wannan hoto da wannan rubutu, sai aka samu wata mai ƙarfin hali cikin 'yan matan da ke bibiyar shafinta ta yi tsokaci ga harshen Turanci, inda ita ma ta ce ni ma ina son sa, don Allah ki amince in zama abokiyar zamanki. Inda Safiya amaryar Adam A. Zango ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta mayan mata da amsa cewa ƙofa a buɗe take. Sai dai bayan nan kuma Safiya ta kufa wannan magana ta waccan yarinyar ta sake wallafawa a shafinta, kana ta ƙara tabbatar mata da cewa ƙofa a buɗe take. Wannan sake wallafa jawabin da ta yi sai ya sa wasu ke mata martanin da cewa maganar ta dame ta ne, shi ya sa har ta sake kwafo zancen yarinyar ta wallafa saboda kishi na damunta, shi ya sa ta kasa mantawa. Ga dukkan alamu wannan martani bai yi wa amaryar daɗi ba, don haka ta yi wannan dogon rubutu ta wallafa a shafin nata, wanda har ya ba wa angon nata dariya, shi ma ya sake wallafawa a shafinsa, wanda ya rubuta a ƙasa ya ce kin sa ni dariya.